Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Suna na Salo Yusuf. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, mukan ɗan kawo muku wasu abubuwa musamman waɗanda muka ga za su kawo ci gaba ga matasanmu, abubuwa kamar na technology. To a yau za mu fara darasi irin na manhajar na'ura wadda ake kira Adobe Premiere Pro, wadda manhaja ce wadda za ka yi amfani da ita wajen tace bidiyo, tace sauti, gyara fim, gyara comedy da gyara wasu abubuwa. Kamar yadda misali da yawan mun san akwai CapCut, akwai KineMaster, akwai InShot da dai sauransu, wanda wasu ƙananan application ne wanda za ka iya amfani da su musamman domin ka tace ƴar ƙaramar bidiyon ka, bidiyo ne na aure, na wasa, abokanaye, ko kuma wani abu wanda ya danganci tace bidiyo ko kuma tace wani sauti wanda za ka yi. To a yau za mu yi amfani da wata manhaja wadda ta shahara a mutanenmu na ko ta ina, musamman wasu manyan fina-finai da kake gani kamar su fim ne, comedy ne, shirurruka ne da ma wasu abubuwa, duka da ita ake amfani. Wannan manhaja ita ce manhaja Adobe Premiere Pro. Kamar yadda kuke gani, ga manhajar mu nan na yi clicking wanda za ta buɗe, ma'ana manhajar Adobe Premiere Pro tana kan loading. Ita wannan manhaja za ka iya amfani da ita musamman wajen tace bidiyo, sauti, effect, creating in 3D. To amma za mu fara ne a mataki na masu koyo, ma'ana a matakin starter, har nan za mu kai a mataki na basic har mu kai mataki na professional, wanda da sannu cikin iyawar Allah za mu fara daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe da iyawar Allah. Abinda da nake so, idan wannan ne karo naka na farko zuwa wannan page ko kuma wannan channel, kana iya danna mana subscribing ko kuma ka iya danna mana follow. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, a duk lokacin da ka buɗe ita wannan manhaja ta Adobe Premiere Pro, irin huskar da zaka samu gare ta kenan a haka, ma'ana a yadda za ta buɗe maka kenan. To mu da yake a yanzu mu sabon aiki ne, sai mu zo mu yi clicking a nan inda an ka danna project, inda aka rubuta project, I mean afuwa, sai ka danna. Bayan ka danna, irin dialog box ɗin da za ta baka kenan, wanda layi na farko za ka zo ka sa sunan aikin ka ne. Ma'ana yanzu ina so kamar a misali in ce ina so in yi wani tace wani shiri wanda ake ce ma kamar Jamilun Jidda. Na zo na rubuta sunan fim ɗin, sannan a ina nake so fim ɗin ya zauna a cikin na'urar kwamfutar tawa, sai in zo in zaɓa mai location. Yanzu misali sai in ce ina so idan na gama editing ɗina ya dawo akan desktop, sai in danna. Bayan nan akwai zaɓi wanda aka ce general, a na biyu an ce renderer, shine sai ka zo ka danna nan. To a nan wanda ke amfani da kamar GPU graphic, wanda kamar kwamfutar ta idan desktop ne, watakila yana da graphic wanda ke ƙara ma kwamfutar ƙarfi da gudu, wanda yana ƙara ma ƙarfi, sai ka zo ka danna iya GPU ɗin da gare ka. In baka da kuma kana ƙyale shaka, wallahi alhamdu. Sai kuma time code, wanda duk zamu zo darasi a kai ne, sai audio sample. To amma da so samu kana iya barin komai a haka, sai ka je ka danna OK. Danna OK ɗinka, bayani ɗin da zai iya fara hitowa shine, to da yake tana corresponding, ma'ana tana loading. A nan sama idan ka duba za ka ga muna da wasu zaɓi: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, wanda zaɓi na farko an rubuta file, zaɓi na biyu an rubuta edit, zaɓi na uku an rubuta clip, na huɗu an rubuta sequence, na biyar markers, na shida graphics, na bakwai view, na takwas window, sannan na tara shine zaɓin help. To duka daga cikin wannan zaɓuɓɓukan da kake gani, kowanne zaɓi yana nan da iya nashi aikin da yake, musamman da iya nashi aikin da yake bayarwa, musamman kamar a lokacin yin wasu aikace-aikace, domin kowanne da iya nashi aikin. Akwai wasu muhimman shortcut wanda ƙwararru suke amfani da su, wanda na tabbata ba sa nuna muku su, wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon sannu-sannu zan nuna muku waɗannan hanyoyin da ƙwararru suke bi suna tace waƙoƙin su Hamisu Breaker, waƙoƙin manyan jarumai. A lokacin da Adobe Premiere Pro ta buɗe ma, za ka samu fuskar ta kamar haka, wanda ta baka zaɓi kamar haka. Wannan muna kira ne da effect panel, effect panel, nan kuma sai project panel, timeline panel da program file. Akwai audio mixer track, wanda bayan ya buɗe maka a haka, yanzu misali mu kaddara irin fina-finan da ake yi namu na da, kaga wannan panel ɗin da annan, idan na zo na danna right click, sai na zo na danna new items, sai na zo na danna button, sai na danna OK. Duk bidiyon da muke kallo a nan lokacin baya, idan na ɗauko na aje a nan, da zan yi play a haka, za ka ga irin fina-finan mu na da suna fitowa da irin waɗannan kalolin kamar hakan nan. Idan kuma na goge, sai na zo na danna new item, sai na zo na danna universal content leader, sai na danna OK.
Sai na haka irin bidiyon mu na da, wanda duk mai kallon fim na da ya san ana samun bidiyon mu kamar da irin wannan. Yanzu idan na zo na playing kamar haka, za ka ga irin bidiyon mu na da yawanci kafin su playing za ka ga sai an same su da irin misali kamar irin waɗannan abubuwan na kantin. Sai yanzu in goge. Abu na farko a matsayin wanda zai fara harkar editing shine, yanzu mu kaddara a ce ina da wani misali, bari in yi misali da wani aiki a nan, in je in ɗauko aiki na. Kamar a ce na riga na ɗauki bidiyo, to bidiyon na riga na tsaida su a wuri guda. Yanzu ina kan hanyar da zan nemo shi asalin aikin da zan zo in yi. Akwai wani fim namu shine nake dibi wanda muka yi na 'yan tumfafi da Madawa, shine nake dibi saboda doka ta copyright. Kun san yadda dokar take ba da, duk da dai sai mun haɗu a bidiyo na gaba za ku ga abubuwan da ma nake nufi. Yanzu misali ga wani fim. Oh, wannan ba fim bane, wannan wani darasi ne da na yi akan CorelDRAW. Ah, ina na kaɗa fim ɗin nan? Wani fim namu ne wanda in kana so ka kalla za ka yawa, gashi nan ne. To yanzu misali kamar wannan, yawwa, ga shaka. To yanzu na ɗauko bidiyon na kaɗo a cikin project panel namu, ga ta ta shigo a cikin project panel kamar haka. To wannan bidiyon zan ɗauke ta gadan-gadan sai in kaɗo ta anan. Ka gani? Ina kaɗo ta anan kai tsaye inda za ta zo min kenan, ga bidiyo na kenan kamar haka. Ga shi haka. Yanzu da zan yi play haka, sai in danna enter a cikin keyboard ɗina kamar haka. Haka bidiyon. To yanzu misali kamar haka, a ce ita ce wannan waƙar da za mu tace. Misali da ke wannan mun riga mun haɗa misali. To duba da yanayin dai yadda ina so in jarraba wani abu ne, yanzu misali zai iya ɗauko wannan, a ce misali akwai audio waƙar da nake so in cira a cikinta, ko kuma idan na yi haka zan iya ɓadda wanda zai kalla. Bari in je in samu wani sauti wanda zan ɗora. To saboda gudun copyright irin na Facebook da kuma doka, shi yasa ba zan yi wannan ba. Yanzu zan dawo kawai sai in yi kamar haka. Misali na ɗauko yanzu audio ɗina kamar haka yadda kake gani. Yanzu wannan shine audio ɗina wanda zan ɗora akan waƙa ta wadda nake so in ɗora mata wannan audio. Idan na ɗauko na jefo nan ko kuwa na buga haka, ga sauti na anan. Oh, wannan ba shi bane, wannan wani track ne wanda na ɗan so in ɗan yi sound track, amma dai bai bani da nake so. To da yake dai babu wani sautin waƙa, kuma ina tsoron ɗora wani copyright ko kuma wani abu, amma bari in yi amfani in ciro wannan audio da ke kan nan in ɗora mata. Yanzu misali idan na taɓa nan, za ka ga abubuwa guda biyu na aza nan, za ka ga sautin ya zo a nan. Sai in zo in yi delete, sai in yi unlink, sai in zo in goge wannan ɗin, in danna delete a cikin keyboard ɗina. Ina yin playing, ka gani? To a haka dai zaka idan ka gane cewa dai ya hiye maka. Na gode, sai dai mun haɗu a bidiyo na gaba.